Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ni naku Usman Usman, sannan a yau na zo muku da wasu sababbin sirrika a application ɗin keyboard na Google, ma'ana Gboard. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je in nuna muku waɗannan sirrika ne kuma ya ake amfani da su. To don haka duk sirrin da ya burge ka a cikin waɗannan sirrikan da zan nuna, ka mun comment da sunansa. Sannan application ɗin da za mu yi amfani da shi shine Gboard Keyboard. Idan wayarka ba application ɗin Gboard ba ne kake amfani da shi, ba application ɗin Gboard ko kuma application ɗin keyboard na Gboard na Google kake amfani da shi ba, to zan ajiye muku link ɗinsa a description ga mai buƙatar keyboard ɗin sai ya taɓa domin ya ɗauko wannan keyboard ɗin. Amma mafi yawan wayoyi suna zuwa da wannan keyboard ɗin na Gboard. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
To abu na farko dai, kamar yadda kuke gani, shine goge abu daga suggestion board. Suggestion board, misali idan kana typing, waɗannan words ɗin da suke bayyana a nan su ne suggestion board. To idan kana son ka goge wani abu a jiki, wani abu wanda baka son a duk lokacin da kake typing ya bayyana, wani word wanda baka son yake bayyana a lokacin da kake typing, to idan kana son ka goge, kawai za ka danne kan shi. Misali idan na sa YO, kun ga a nan ya kawo min U da YouTube. To misali ina son ba na son ke ganin U, kawai zan danne kan U ɗin, zai nuna min kamar akwatin shara haka. Kawai ina kai shi ciki, kawai shikenan na goge shi, ba zai sake bayyana a duk lokacin da na rubuta yo ba. Ko kuma idan ma ina son in sake goge wani, shi ma zan sake danne kan shi haka, sai in tura shi kan akwatin sharan nan, shikenan na goge shi. To abu na biyu kuma sai goge sentence ko word a lokaci ɗaya. Da wannan type ɗaya kawai zaka goge ko sentence ko word ko ma me. Misali yanzu idan ka rubuta wani abu haka, ina misali na rubuta waɗannan abubuwan haka, ina son in goge su, ko kuma na rubuta wani dogon word haka, misali home, bari in yi misali da home. Wannan home ina son in goge shi, kawai ina danne kan shi zai selecting ɗin shi gaba ɗaya, kawai sai in taɓa delete ɗin nan, kawai zai goge shi. Ko kuma idan word ne gaba ɗaya, misali wannan dogon word ɗin gashi nan na rubuta shi, to idan ina son in goge shi a lokaci ɗaya, kawai zan danne kan shi haka, sai in yi selecting ɗin shi gaba ɗaya, kawai ina taɓa delete button sau ɗaya, kawai ina taɓa shi sau ɗaya zai goge shi gaba ɗaya, sai dai in rubuta wani. To wannan hanyar ita ce za ka bi wajen ka goge ko ma me a cikin sauƙi kuma lokaci ɗaya.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.